Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku wasu sirrika masu mahimmancin gaske wanda in dai kana Facebook ya kamata ka san su. Amma dan uwa, muna tunatar da kai, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yanda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Sirri na ɗaya shine hanyar da za ka dawo da Facebook account ɗinka yayin da wani matsala ta faru da shi, ko da wani irin matsala ne. Insha Allah wannan hanyar za ta baka damar da za ka dawo da Facebook account ɗinka.
Ok, da farko abin da za ka fara yi, za ka zo ka shiga Facebook account ɗinka kamar yadda kake shiga yau da kullum. Daga zarar Facebook account ɗinka ya buɗe kamar haka, sai ka zo ka taɓa ɗigo-ɗigon nan guda uku na sama. Yawwa, su ma daga zarar sun buɗe, sai ka zo ka nemi account settings, gashi nan settings, sai ka shiga. Gashi nan personal and account information na farko kenan. Ga na biyu nan password and security, sai ka shiga na biyun. Yawwa, daga zarar na biyun ya buɗe maka, zai nuna maka inda kai login in, gashi nan kamar yadda nuna mana namu. Sai ka zo ƙasa, sai ka nemi choose 3 to 5 friend to contact if you are locked out. So gashi nan za ka zaɓi abokanai wanda ka yarda da su, mutum uku zuwa biyar. In kuka duba ƙasa, gashi nan ya sa muku "Your trusted contact can set a code and URL from Facebook to help you log back in." To wannan shine zai taimaka Facebook su tura wani code da za ka shiga account ɗinka ko da an rufe maka shi, ko kuma wani URL na website da za ka shiga ka gyara account ɗin naka. To ta wannan abokanan bara mu shiga ku gani. Yawwa, gashi nan zai ce maka "Choose trusted friend contact". Za ka zaɓi asalin contact ɗin da ka yarda da su sosai, wanda ka tabbatar ko a ina in an yi login account ɗinka ya samu matsala, za ka iya tuntuɓa ɗaya daga cikinsu ka gyara account ɗinka. Sai ka shiga. Yawwa, to kamar gashi nan yadda kuke gani, ga contact nan sun kawo mana. In ma baka gani ba, za ka iya zuwa gurin search box ɗin nan, ka yi searching ɗin sunan wanda kake so ka yi selecting. Sai ka zo ka yi select. Duk wanda ka taɓa haka, gashi nan ya yi select. To daga zarar ka zo za ka yi saving, sai ka yi save. Kana danna save, to a matsayin ka yi selecting ɗin shi, sai ka je ka ƙara nemo wani.
Sai sirri na biyu. Sirri na biyu shine yadda za ka hana kowa ya ganka kana online. Saboda da dama akwai waɗanda suna so su shiga Facebook, amma akwai waɗanda suke jiran su gansu online domin su tuttura musu ko message ko me, amma kuma wani yana so ya shiga ya wasu abubuwa ba tare da kowa ya san yana online ba.
Ok, shi ma wannan za ka zo ka shiga Facebook account ɗinka. Bayan ka shiga ya buɗe, ka taɓa ɗigo-ɗigo guda uku, ya zo ya buɗe maka shi kuma za ka zo nan shi ma ka shiga settings kamar yadda muka shiga a baya. Sai ka zo ka nemi, gashi nan za ku ga active status, sai ka taɓa active status. Gashi nan daidai wajen green ɗin nan, daidai wajen green ɗin nan da ka taɓa shi, gashi nan zai ce ma "Turn off chat. When chat is off, you will still receive a message." Ko da ka kashe shi, za ka ci gaba da karɓar message komi da komi lafiya lau, amma ba za a ganka online ba, ballantana ko a tura maka saƙo ko kuma akwai wani wanda baka so ya ganka online. Sai ka kashe.
Sai sirri na uku. Sirri na uku shine yadda ake blocking ɗin mutane a Facebook. Saboda da dama akwai waɗanda suke posting wanda ba ka so, za ka ga ko kuma suna damun ka da wasu abubuwan da ba ka so. To wannan hanya ce wanda za ka yi blocking ɗin mutum, sai ranar da kake so kuma za ka buɗe shi.
Ok, shi ma wannan dai da hanya ɗaya ce. In ka shiga Facebook ɗin ya buɗe maka, ka taɓa ɗigo-ɗigo ɗin guda uku, ka zo cikin settings. To daga za mu koma can kusan option ɗin na biyun, gashi nan za ku ga blocking. Daga zarar ka taɓa blocking ɗin, gashi nan ni na yi blocking ɗin wani ma tuntuni, a Abdullah Rajput. So in kana so ka ƙara yin blocking ɗin wani, ko yana damun ka, ko kuma yana tura maka wasu abubuwa wanda baka so, ko kuma yana tura wasu abubuwa da bai kamata ba, daga zarar ka zo ka taɓa nan, sai ka zo ka rubuta sunan shi. Daga zarar ka sa sunan shi, in ma ka ɗan manta spelling ɗin sunan shi, kamar zan gwada ko da Awwal ko wani, za ka iya sa Awwal. In akwai Awwal, akwai wasu sunaye ne gaba da inkiya. To daga zarar ka sa ko da sunan farko ne, sai ka danna searching. To gashi nan duk masu sunan gaba ɗaya, ko da wani irin inkiya ne zai fito maka.
Daga zarar duk wanda ka zo ka taɓa daidai kan block ɗin nan, ga wani nan, gashi nan Auwalu Ala Adamu. Misali zan ina so in yi blocking ɗin shi, kawai daga zarar na taɓa nan block, gashi nan zai baka detail kamar haka, bayanai kamar haka. To ba ma dai sai mun duba shi ba saboda kar bidiyon ya tsawo da yawa. Da ka zo ka danna jan nan, gashi nan block. To gashi nan ya shigo layin waɗanda na yi blocking. Shikenan, daga nan ba zai ƙara tura maka saƙo ba ko kuma wani abu daban.
Sai sirri na huɗu. Sirri na huɗu shine yadda za ka ba wa mutane dama su neme ka a Facebook ta namban wayanka, ko kuma ka hana mutane damar da za su neme ka ta lambar wayanka wadda ka yi rijista na Facebook da ita.
Yawwa, shi ma wannan settings ɗin za ka zo ka taɓa ɗigo-ɗigon ne guda uku, shi ma za ka zo ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, za ka zo ka shiga nan how people can find and contact you, sai ka shiga na biyun nan. To gashi nan zai ce who can look you up using the email you provided, email address you provided. To gashi nan ka zo na biyu, na huɗu kenan, who can look you up using the phone number you provided. Waye zai iya nemo ka a ta lambar da ka yi rijista na Facebook da ita? To ta nan wasu suke amfani da lamban ka su yi searching ɗinka ta Facebook. So in ba ka son wannan, za ka zo ka shiga. In ka shiga, za ka iya sa only me, kai kai kaɗai ne kawai. Duk sauran, amma yanzu kun ga nawa yana everyone, kowa in yana da lamba ta zai iya searching ɗina ta wannan line.
Mun gode da kasancewa da tashar mu DG Natech. Sannan duk wanda bai gane wani abu ba zai iya yin comment a cikin bidiyon. Sannan muna tunatar da ku ku daure ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.